Lafiya a riritawa.
Kana fama da manyan cututtuka da suke barazana da rayuwarka? Kana so ka inganta ƙwayoyin halittar jikinka? Kana so ka inganta lafiyar jikinka tare da zama cikin ƙoshin lafiya? Kana so ka inganta garkuwan jikinka? Ga dama ta samu. Super Life International na gayyatan ku domin ganawa da manyan masana kiwon lafiya, wanda a yanzu haka suna mun gabatar muku da kayayyaki na musamman wanda aka samo su daga saiwa ta musamman ta yin amfani da fasahar zamani. Za kuma a wayar muku da kai tare da bayyana muku yadda za ku ci gaba da samun waɗannan kayayyaki a farashi mai sauƙi tare da samun garaɓasa. Ku halarci wajen shiri wanda Super Life ta shirya.
Ko ku kira namban waya kamar haka: 08035970363, 08035970363.
Super Life, domin inganta lafiyar ku da ta iyali.
Lafiya a bar alkinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Alfa Bawa.
Ko za ka yi mana bayani dangane da wannan product naku na supplement na ainihin Super Life STC 30?
Ni dai independent distributor ne, ɗan kasuwa mai zaman kansa a ƙarƙashin kamfani da ake kira Super Life International. Super Life International. Su wannan kamfanin sun fara ne a 2018. Yanzu da muke magana suna shekara 2 da ɗan wani abu kenan. Su kamfanin nan suna da gindinsu ne a ƙasa da ake kira Malaysia. Sannan ita kamfani da ke production ɗin duka kayansu ana kiranta Mibel Group of Company, wanda take a Switzerland. Su kamfanin nan sun yi amfani da wani sabon technology ne, sabon hanyar sarrafa magunguna da ake kira stem cell. Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu da wannan stem, ƙwayoyin halittu da ke jikinmu. Sannan yadda muke ta ƙara shekaru, shekara 25, 30, waɗannan ƙwayoyin halittun da ke jikinmu wasu sukan tsufa, wasu kuma sai su rage ƙarfi, wasu kuma sai su mutu ma gaba ɗaya. Ta yanda Allah ya tsara jikinmu kenan. To shi wannan supplement ɗin da ake kira stem cell, akwai stem cell kala uku. Su stem cell ɗin akwai na mutane wanda ake amfani da jariri da bai kai wata 1 ba, akwai na dabbobi, sannan akwai na inibi. Sai aka duba cewa wani ne fi kusa da ɗan adam, shine abincin da yake ci, shi yasa aka yi amfani da na inibi. To shi na inibin an yi design, an tsara shi ne ta hanyar da shi inibin, ƙwayan halittu na inibi yana mu'amala da na jikin mutum ta hanyar da duk waɗanda suka tsufa a jikinmu zai dawo da su akan ƙurciyarsu, waɗanda suka mutu zai dawo da su da rai, waɗanda kuma suka tsufa zai dawo da su akan ƙurciyarsu. Sannan zai duba cikin jikin waɗanda suke da sauran lahiya kuma zai buga irin waɗannan a cikin jikinmu, yadda jikinmu zai warkar da kanshi da kanshi kamar Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu. Shi yasa inibin, ko kuma in ce ƙwayan halittu na itace da muke amfani da shi na maganin na STC 30 na Super Life, ba da wani illa ga jikin mutum, da abinci ne 100%. Ƙwayoyin halittu kama abin da Bature ke kira cells. Cells mutum bai iya rayuwa sai da su. Wayannan ƙwayan halittu, kamar a ce ƙasa ce, a ce ƙasa ba ta da sojoji ko kuma makaman tsaro, me zai faru? Duk wanda ya zo ba shiga kai zai yi ba. To yanda Allah Subhanahu wataala halicce mu, ya halicce mu da wayannan ƙwayan halittu. Ƙwayan halittu na suke kare mutum ga duk wani rashin lahiya da ke jiki ko kuma wani abu da zai zo ya shiga cikin jikinsa. To wayannan ƙwayan halittun wanda ake kira cells, idan mutum yana da wayannan ƙwayan halittu masu lahiya, shine zai ba da lahiyayyun tissues da ke jikinmu, kamar a ce liver, wato anta kenan. Sannan idan mutum ya samu tissues masu lahiya, to tabbas za a samu wayannan organs masu lahiya, za su kasance masu lafiya. Idan organs na jikinmu suka kasance masu lafiya, to za a samu mutum cewa duka da system da ke jikin shi za su zama masu lahiya. To yanda wannan ƙwayan halittu yake aiki a cikin jikin mutum kenan.
Super Life me yake yin aiki A jikin ɗan adam?
Shi abin da yake yi a jikinmu, shi wannan STC 30 na Super Life International, shi ba wai shi yake warakawa. Allah Subhanahu wata'ala shi yake ba da lafiya, shi kuma ke ba da sauƙin rashin lafiya. Amma wannan ƙwayan halittu ya zama sanadi ta ne ta hanyar da akwai mutane kan masu matsalan, kama a ce mace yanzu ba ta ganin al'adarta, akwai yadda mutum zai amfani da shi da ikon Allah. Muna da mutane da suka amfani da su kuma suka samu sakamako. Wayanda ba sa ganin al'adansu, da ikon Allah sun gani. Wayanda ma ba su iya haihuwa, da ikon Allah sun amfani da ƙwayan halittun nan na maganin Super Life STC 30, kuma da ikon Allah an samu haihuwa. Ina magana wayanda ba sa iya fitsari, ciwon rashin lafiya da muke kira ciwon tsofaffi, su ma sun yi amfani da shi sun ga waraka da ikon Allah. Ina magana masu sikila, sikila sun amfani da shi, maganan kuka yau gobe asibiti jibi asibiti, magana na an samu sauƙi. Hatta masu maganan HIV AIDS, ba wai yana canza status ɗin daga positive ya koma negative ne, a'a, amma dai kukan yau da gobe insha Allah za samu sauƙinsa. Sannan da ire-iren matsalolin rashin lafiya wanda dai aka amfani da magani asibiti kuma ba ga fa'idarsa ba, an yi amfani da wannan sabon hanyar sarrafa magunguna da ake kira stem cell na Super Life International, wato STC 30, an samu waraka da ikon Allah.
Ya ake aiki da shi STC 30? Me ake nufi da shi?
Masha Allah. Ita dai kamar yadda kwayan wannan shine yadda kwayan magani yake a jiki. Kaga an rubuta STC 30, daga sunan shi ana kiran shi Super Life Total Care. Yadda ka ji an ce Total Care, shi kamar yawancin irin magunguna kamar supplement da ake yawanci zaka gani, yawanci za a ce maka wannan supplement din za a sha, amma wani lokaci sai kaga bayan wani lokaci sai kaga rashin lafiya ya dawo. To wannan na Super Life International STC 30, insha Allah idan mutum ya sha shi kamar yadda kamfani ya tsara ya bi ka'ida, insha Allah za samu waraka na gaba ɗaya. Ba wai maganan an sha rashin lafiya ji ko ya dawo ba. Ta yaya ake shan shi? A cikin paketin shi haka a guda 15 ne a ciki, a kuma jikin bayan an rubuta guda 30. 30 ɗin nan yana nuna cewa duk wanda zai amfani da wannan ƙwayan magani, mafi ƙaranci da zai amfani da shi shine guda 30, ɗaya a kowane rana. To idan mutum zai amfani da guda 30 a zai amfani da paketi guda biyu irin wannan haka. Shine mafi ƙarancin shi.
To ya ake sha? Ya ake sha?
Shine mafi karanci. Sannan mafi yawan kuma shine mutum amfani da na wata 2, wata 3, saboda akwai abin da muke kira body chemistry, yadda jikin wani zai karɓi maganin ya bambanta yadda jikin wasu za su karɓi magani. Wani zai iya sha na sati 1, sati 2, wata 1 ya ga sakamako, wani ma sai ya cika wannan wata 3 gaba ɗaya. Sannan yadda ake shan shi, kamar yadda muka san inibi, inibi saninmu ne cewa idan mutum bai riga ya ci abinci ba ya fi aiki a jiki. So haka shi ma wannan supplement ɗin, wannan ƙwayan maganin STC 30 na Superlife International, ana amfani da shi ne idan mutum ya tashi da safe kafin ya ci abinci. Kafin mutum ya ci abinci, sachet sachet ne za a cire, sai a yanke kansa, sai mutum ya ɗaga kansa, ya ɗaga harshe sama. To idan mutum ya ɗaga harshensa sama, wannan layi da ya haɗa harshe da ƙasar baki, daidai akan wannan layi ake juya shi gaba ɗaya. Sai mutum ya sauke harshensa ya danne shi. Bayan minti 15 sai a sha ruwa sosai fiye da yadda mutum ya saba shan ruwa. Bayan mutum ya sha ruwa kuma, mutum zai jira bayan awa 2 kafin ya ci abinci. Idan kuma mutum ya ci abinci, zai sake jira bayan awa 1 kuma sannan ya sha maganin asibiti. Abinda muke nufi a nan, wannan ƙwayan halitta bai hana shan magani, sai dai mutum zai bi doka, ya bi ƙa'ida yanda shari'a ta tsara na yanda ake shan shi domin a samu sakamako 100% insha Allah.
Ya ake shan wannan magani? Ana sha kamar magani da likita ya rubuta a asibiti ne?
Yawwa, masha Allah. Wannan ƙwayan halitta na STC 30 na Superlife International ba ana shan shi bane kamar yadda ake shan magani na asibiti ba. Shi wannan wancan na asibiti ana sa shi a sama harshe ne, ta wannan kuma can ƙarƙashin harshe, wannan layi da ke haɗa mahaɗin harshe da baki can ciki, wannan layi ne ake zuba shi. Bayan an zuba shi.
To wannan layin ana kiran shi vein, inda magani zai sauka. To wannan vein ɗin su ne suke kai jini duk ɓangaren sashen jikinmu. Shi yasa nan take ƙwayan magani zai shiga cikin jininmu, haka kuma za mu samu sakamako. Bayan mutum ya zuba ƙwayan magani, sai kuma ya ajiye alfinsa. Bayan minti 15 sai mutum ya sha ruwa sosai domin maganin ya ratsa jiki yadda ya kamata. Don ta yadda mutum zai fara gane yadda magani yake aiki, yana da ƙarfin fitar da duk wani abu da ke jikinmu da bai kamata ba ta bahayi da ta fitsari. So ana so mutum ya sha ruwa gwargwado. So bayan awa 2 idan mutum zai ci abinci, sai ya ci abincin safensa. Sannan idan mutum zai sha maganin asibiti kuma, sai ka ƙara jiran awa 1 bayan ka ci abinci. Abin da muke nufi a nan, mutum zai iya amfani da ƙwayan maganin sannan yana shan maganin asibiti, saboda abin da ake nufi maganin asibiti akwai wanda muke kira supportive drug. Daga janye wannan maganin asibiti zai iya sa rayuwar mutum a cikin wani hali. Shi yasa ba ma cewa a daina shan magani saboda ana amfani da wannan ƙwayan halitta, tunda matsalar da bai faru a rana ɗaya ba, maganin kan tabbas ba zai zo a rana ɗaya ba, yanda doka ya tsara kenan.
Ya za ka yi mana bayani yadda ake gudanar da kasuwancinsa a faɗin duniya a yau?
Masha Allah. A wannan field, ko kuma ce wannan ɓangaren kasuwanci ko kuma ɓangaren ilimi, kamar manyan 'yan kasuwa waɗanda suke da hangen nesa, akwai harsashe cewa nan da shekara 2025, insha Allah, ana hangen cewa kasuwan stem cell zai kai 85 trillion opportunity dollars. So abinda 'yan kasuwa yawanci suke, manyan 'yan kasuwa masu hangen nesa, suna ƙoƙarin zuba kuɗin su domin lokacin da zai buɗe sosai sun riga sun shiga gaban waɗanda ba su riga sun fara ba. So muna da hanyoyi guda huɗu yadda mutum zai iya zama partner a cikin wannan tafiya. Na farko ana kiran shi starter. Shi starter mutum zai yi rajista ne da 30,250, yadda zai karɓi paketin maganin guda ɗaya. Idan ka kawo mutum biyu, kamfani za su biya ka 39,000. Sannan kashi na biyu muna kiran shi star. Shi star ɗin ana rajista ne da 55,000, inda mutum zai karɓi fakitin maganin guda biyu. Idan ka kawo mutum biyu, kamfani za su biya ka 39,000. Na farkon za a biya ka 17,500 ne. Wannan kuma za a biya mutum 39,000, wanda zai iya faruwa rana ɗaya, a sati, a wata. Abu dai na mai muhimmanci shine idan ka kawo mutanen nan, ka san tabbas za a biya ka, tunda ba yaudara cikin al'amarin nan. Na biyu kuma muna kiran shi supreme. Shi supreme kuma ana rajista ne da 220,000, inda za a ba mutum paketin maganin guda takwas wanda yake daidai da kuɗinsa. Sannan idan ka kawo mutane biyu da su ma suka ce za su yi wannan irin na 220,000, nan take mutum idan ka kawo mutum biyu za ka samu 179,000. Sannan na ƙarshe wanda muke kira na manyan 'yan kasuwa shine ake kira super. Mutum yana rajista ne da 550,000, inda mutum zai karɓi paketin maganin guda 20. Sannan idan ka kawo mutane biyu wanda su ma za su shiga cikin tafiyan nan, nan take kamfani zai biya 470,000, insha Allah, that is 470,000. To yanda bayani yake kenan.
Akwai dama ne jama'a su sha maganin kuma su yi kasuwancinsa? Ya farashinsa yake kuma a kasuwa?
Masha Allah. Abin da ya sa muka shigo da wannan opportunity ɗin shine, na farko, mun san cewa mutanenmu da dama ba su da lafiya. Saboda me? Abin da World Organization suka ce shine a cikin duk duniya 5% ne kawai suke da lafiya. 15%, kashi 15 akan 100, su ne sun san ba su da lafiya kuma suna shan magani. Amma kuma wanda ya fi illa shine kashi 80 wanda su ba su da lafiya, su kuma yardansu suna da lafiya kuma ba sa shan magani. So abin da muke nufi a nan, mun shigo da wannan opportunity ne na mutane su amfani da shi domin su inganta lafiyar jikinsu. Sannan kuma muna da mutane da dama da ba su da aiki suke neman aiki, muna son su ma su shiga cikin wannan tafiyan don su ƙara samun abin rufe asiri. Sannan ga waɗanda su ne su ma ma'aikata ne, suna da abin yi, amma dai abin da ake buƙata bai isa jiki ba, wato abin rufe asiri bai kama jiki yadda ya kamata ba, su ma za su iya shiga su yi domin su Wannan kasuwanci domin su ƙara samun hanyar rufin asiri.
Daga ƙarshe, ya zan yi na kasance nima ina cikin tsarin kasuwancinsa ko kuma dillancinsa a faɗin wannan ƙasa? Idan na zama memba, yaya zan yi kuma?
Masha Allah, abu ne wanda bai da wahala, sai dai abu ɗaya da yake muke la'akari da shi shine ka yarda da cewa Allah ɗaya ne, sannan duk abin da za ka yi ka sa Allah gaba. So abin da muke bayan mutum ya yi rajista cikin duk wannan ɓangaren da muka lissafa guda hudun nan, na farko abin da ya kamata ka yi, don mu ba ma cika son mu sayar da maganin kawai kasafai kawai, amma yawanci abin da muke yi shine mukan so mutum ya rajista, domin idan mutum ya rajista zai samu abubuwa guda uku ne. Na farko, idan ka yi rajista, kai ka zama ɗan kasuwa mai zaman kansa da kamfani. Na biyu, duk lokacin da zaka zo ka ƙara saya zaka samu sauƙi. Sannan na uku, kai ma zaka iya kawo wani shi ma ya rajista domin kai ma ka samu wani abu. Yanda tsari yake kenan mu, yanda tsarin yake kenan.
Ga wanda ya tsinci wannan shiri yake sauraron sa a daidai wannan lokaci, me za ka iya cewa dangane da kafin mu karkare shirin?
Ga wanda ya tsinci shirin a wannan lokacin, abu biyu ne masu muhimmanci kamfani ke la'akari da shi. Kamfani tana amfani da wannan sabon hanyar sarrafa magunguna na zamani da ake kira stem cell domin magance matsalolin rashin lafiya wanda an daɗe ana neman maganinsu kuma ba a samu ba. Sannan kuma ga waɗanda suke son su yi wani abu domin su ƙara inganta lafiyan jikinsu ko kuma su inganta lafiyan aljihunsu, kamfanin kan tana zama 100% domin su ta taimaka musu, saboda ita kamfani tana da rajista ta musamman da NAFDAC mai nuna cewa duka kayanta za a iya amfani da ita, sannan kuma za a iya business din ba tare da an samu wani matsala saboda an yadda da ita. Domin a tuntuɓe mu, mutum zai iya buga lambar waya na 08035970363, 08035970363, 080 35 97 03 63, 080 35 97 03 63.
Lafiya abar riritawa.
Kana fama da manyan cututtuka da suke barazana da rayuwarka? Kana so ka inganta ƙwayoyin halittar jikinka? Kana so ka inganta lafiyar jikinka tare da zama cikin ƙoshin lafiya? Kana so ka inganta garkuwan jikinka? Ga dama ta samu. Super Life International na gayyatan ku domin ganawa da manyan masana kiwon lafiya, wanda a yanzu haka suna mun gabatar muku da kayayyaki na musamman wanda aka samo su daga saiwa ta musamman ta yin amfani da fasahar zamani. Za kuma a wayar muku da kai tare da bayyana muku yadda za ku ci gaba da samun waɗannan kayayyaki a farashi mai sauƙi tare da samun garaɓasa. Ku halarci wajen shiri wanda Super Life ta shirya.
Ko ku kira namban waya kamar haka: 08035970363, 08035970363.
Super Life, domin inganta lafiyar ku da ta iyali.
Lafiya abar alkinta.